Bara ba sana'a ba ce, ga dai ba na gani. To amma ina wannan sana'a.
Hausawa dai na cewa babu nakasashe sai ƙasashe, domin a nan ƙauyen Yimfawa da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa wadda ke jihar Kano, mun haɗu da wata dattijuwa mai lalurar gani wadda ta zamo abin kwatance da kuma misali ga masu lalura irin tata da suke fakewa da lalurar su domin yin bara.
Rayuwata.
Ta hanyar saƙar ragaya wajen amfani da kaba da take yi, Habiba Nuhu tana ɗaukar nauyin buƙatunta na yau da kullum har ma da na ɗiyarta tare da agazawa wasu masu lafiya.
Tun daga ina ƙuruciyata a hannun kakata ta koya mini. To akan da bisa lalurar ido ba zan iya sauran sana'o'in ba. To shine kawai sai na dogara ga wannan nake yin ta raga, ita ce ragaya ga. A rana ɗaya zan yi kamar guda 50, zan yi 60, zan yi 40. Yanda dai ya danganta dai da yanayi abin da Allah ya nufa, aga dai ba na gani. To amma ina wannan sana'a. Sana'a ita ce dogaro da kanka. Ragaya ake yi Aisha, ina zuwa. Za ka yi, zan yi, zan siya. Zan kashe a lafiyata, zan kuma yi wa ‘yata buƙata. Daidai bakin gwargwado, mareniya ce ba uba gare ta ba. Kuma kaga ɗan abin da ya samu na kyauta, na sadaka, na zumunci. Ai ina cikin hakan abin da Allah ya nuface ni zan yi. Saboda neman mai lafiya da mara lafiya ba zai zo ɗaya ba. Ban sai kiwo ba, amma kuma dai abin da bai fi ƙarfi na ba da haka zan yi abin da Allah ya nufa. Daga zauna a gefen titin kana bara, gara idan da abin da za ka yi ka zauna a cikin gidanka ko ka yi abinka. Asirin ka rufe, baka fita gefen titi ba, wani yana baka dole kaman dole, wani yana cewa ka cika ɗaukar aniya, wani yana cewa ka cika naci. ‘Yan uwana nakasassu da masu irin darura ta matsalar ido, da masu nakasa ko hannu ko ƙafa, mutum ya nemi abinsa dogaro da kansa, ya nemi sana'a wacce zai zamanto ya dogara da kansa, ba wai ya tafi ya je yana bara a gefen titi ba. Mota tana tsayawa kuna riƙe da ita ba, mashin yana tsayawa kuna riƙe da shi, ɗan adaidaita yana tsayawa kuna riƙe da shi. Yauwa, ka nemi sana'a kai dogaro da kanka, bara ba sana'a ba ce.
Rabi Umar mata ce ga ɗan uwan Habiba Nuhu wadda ke zama ɗaya daga cikin waɗanda suka koyi sana'ar saƙar ragaya daga wajenta, har ma a yanzu suke samun taro da sisi ta sanadin haka.
A nan dai ni gaskiya na koya, tunda ni da can gaskiya ba yi nake ba, a nan gidan dai na koya. Gaskiya ragayar na an fahimta wani abu da dama da ita. Kamar kin ga ko haka buƙatu suka taso ma ka saida za ka iya yin abinka. Ba kuɗin ragaya za ka iya ajiye. Na taɓa siyan akuya da kuɗin ragaya har na kiwata.
Gaskiya dai a halin yanzu wannan ragaya tana da matuƙar daraja a kasuwa sakamakon ana abubuwa da ita da dama irin su basket ne, gambasa ne da dai abubuwa mabambanta haka. Gaskiya ana buƙatar ta, duk da dai cewar mutanenmu na karkara da suke samar da ita, samarwar da suke mata tana wadatar da waɗanda suke aiki da ita. Gaskiya amma dai sosai ana siyan ta. Dai wannan ragayar ana iya kawo ta daga ƙauyukan da suke gefen Kano irin su Dawakin Tofa, Minjibir, amma dai more especially Minjibir ne sun fi da yake yadda ya kamata. Darajar ta a kasuwa, idan na tashi ni a kan kaina ina iya siyan kamar ɗori 200, 300, 500, ya danganta da irin aikin da zan yi ita.
To jama'a, wannan dai izina ce ga masu lalurar gani da duk wata nakasa wanda suke fakewa da hakan domin su zama mabarata.
Rayuwata.